بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙo Allah Ta'ala, Allah ya sanya mu haɗin mu albarka, Allah shi muna jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwan mu da gaman mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatu mu da gabata muna karatu a cikin tafsirin abin nan, tafsirin Sa'adi. Muna roƙo Allah Ta'ala, Allah ya wa mishi marubucin wannan littafi kuma da rahama da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A muna karatu mu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. A cikin wannan sura mai albarka mun aji aya ta 113. A yau da izinin Allah Ta'ala muna 22 ga watan Zulhajji 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan biyar na Bature 2025. Muna zama na 144 a wannan sura, muna zama na 21. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 114. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana baiwa da ni'imomin da yawa Annabi Isa alaihi salam. Karatunmu da ya gabata, Allah yana ƙirga mai abubuwan da ya masa, kuma da aiko shi da ya yi da manzanci da uwarsa da ya zaɓa kuma samar da shiya ta hanyar ba uba. Shi na Allah Ta'ala yake ci gaba ɗan Isa ɗan Maryam, ƙala ya ce Isa da Maryam, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idata, yadda al'umma ta ka nema wannan al'umma sun ce Allah ka kawo musu gaɓaki na darɓar zuma da abinci su ci su sha don ya zama musu aya. To Allah ka kawo saukar su masu musu ita. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ta zama mana wani abin darasi da taruwa ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma wa ayatan minka, ta zama wata aya da gare ka mai ƙarfar da imani ba mai watsa imanin su ba. Warzuquna, Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne he mai azartawa, kana da ƙarfin da za ka yi mana hakan ga. Annabi Isa alaihi salam ya yi wannan addu'a ta neman wannan abin nan saukar wannan zuma da gare su, yake cewa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ga na farkon mu da ƙarshen mu, ayatan minka yakunu waqatan nuzuluha, ya zama lokacin saukar da ita idan wa mausuman, lokacin haɗuwar mutane da wata ibada da aka haɗuwa. Wa yatadhakkara bihi hadhihi al-aya azima, kuma wannan aya ta saukar wannan darbar ta zama musu wata irin aya mai girma, wata hafazu kuma kare su, wala tansa ala umuril awqat, idan ba su mantawa ga al'amuran lokutan su, wanda za ta sanya musu darasi gare su, wata karar da sinina da maimaitawa ga shekaru kullum a wannan musu ranar da duk za su haɗuwa, wannan ya zama musu in duk shekara ta dawo za su haɗu su tuna da irin baiwar da Allah ya musu wannan. Kama ja'ala Allah ta'ala a ayyadul muslimina, kamar yadda Allah ya sanya musulmi nasu idi duk shekara suna zagayewa su nuna farin ciki ga godiya ga Allah, wa manasikahum kuma wurin ibadarsu, mutazakkiratan li ayatihi, ya zama wata abin tunatarwa ga ayar Allah, wa mubhaman ala sunanil mursalin, kuma ya zama abin wata faɗakarwa ga sunnan manzannin Allah wa durqum da hayyus alqawiyya madaidaiciya, wa faddalahu wa ihsanuhu alaihim, kuma idan wata falala Allah ta da kyautawa Allah zuwa gare su. Warzuqna, Allah ka azarta mu kana iyawa. Dama wahalar roƙo ka roƙi wanda baya da Allah, in duk abin da ka roƙa akwai abin baka, sai dai in ba a ga daman baka ba ko ba kaduro kai ba, amma ba abin da Allah bai kyauta da shi, kuma ba abin da aka ganin cewa ya yi ma yawa ga Allah kan ga Allah kan bai baka irin ka. Kowa Allah na iya ba dan kowa bawa na wannan da ka gani da wata duniya hiye da taka bawa na na Allah, kai ma in ya so yana iya baka. Da haka in ka ga jirgin sama kan kana iya, kana da ra'ayi ka ce Allah ka bani jirgin sama, ka roƙa ga wanda adda abin yi, kuma baka jirgin sama ba wuya na gare ka ba, kai yake wuya kana ganin shi wuya gare ka, amma ga Allah mai sauƙi da. Wa anta khairur raziqin, Allah kai ne he mai azatawa. Ij'al halana rizqan, ka sanya mana wannan abin wani arziki ne. Fasala Isa alaihi salam nuzulaha, Isa ya nemi saukar wannan darbar da suka nema, an takuna lihataini maslahataini, ta zama waɗannan saukar wannan darba dan wata maslaha. Kamar yanzu ka nemi arziki, Allah ya zama don ya zama maka damar kawa addinin Allah hidima, ba dan ka shakata ba, ka hole, ka je Farisa, ka tai Dubai, ka wai ka huta. Babu hutu duniya ma ba hutu. Kwacce za zai na huta, wai zai na dubi za kana dai saban Allah ko dama dama shaƙatawa, amma babu hutu duniya. Allah ya samu gane. Wa maslahatul lidini, kaga shi dukkan abin da Isa nema dan maslaha gami ga addini. Wa an takuna ayatul baqiya, kuma ta zan aya ta wanzajjiya na baya kullum su tuno da abin da an kawo su. Wa maslahatul duniya, ita kuma za ta duniya. Wa hiya an takuna rizqan, ta zama su wani arzikin da za su ci su sha, su yi yalwa, su ji ƙarfin gode ma Allah. Allah ya ce:
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Annabi Isa kamar yadda mutane ne suka nema, ya roƙi Allah, ya ja musu gargaɗi su farbar ɗawaga, suka ce a'a, ai muna son da zama ta aya ne ta ƙarfar da imaninmu, mu ƙara samun natsuwa. To Annabi Isa kuma ya roƙa Ubangiji, an roƙai ga wanda ka roƙawa Allah ya karɓa, annabin Allah Annabi Isa alaihi salam. Allah kuma ya karɓa, ya ce zai bayar, amma fa kayya manku idan wannan aya ta sauka, Mutum ya butulce mata. Dama yana daga cikin nauyin wa Allah ta hadi a yi mana kaza, in annabin Allah ya ce Allah shi mana kaza, to ko dai imani ko halaka, ɗayan biyu. Amma ba a kawo ma kai kan nema a kawo ma wai ka ƙara butulce ma Allah ka sha a banza. Amma Allah yana iya kawo ma aya ta kai ne, ba nema ka yi ba, ka ƙi imani ya jinkirta ma. Amma in ka nemi ayar Allah da gangan ka ce sai an yi ma, kuma aka yi ka ƙara butulce ma Allah, to yanzu kan ka buɗi faɗa tun da wuri za a darka ki ka a gwada baka isa ba. Allah ta'ala ya samu gani. Qala Allah, Allah ta'ala ce inni munazziluha, ni zan saukar da wannan abin suka nema, alaikum gare ku. Amma ku sani, wa man yakfur ba'd minkum, duk wanda ya kafirce mu bayan saukarta daga cikin ku, yayi gangancin kin imani ya kafirce ma Allah, to kuma fa inni u'adhibuhu, ni ko son yi mai azaba, azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, azaba da ban taɓa wa kowa cikin zamanin ku ba. Duk gayye wannan zamanin Bani Isra'ila lokacin Isa ba a taɓa wa a mutum azabar da za a yi mutum duniya balle da an ta lahira. Da haka kusan tayi in ta zo dole a imani, in ba imani ba abin da zai ba bai kyau ba ne. Li'annahu shahada ayatul bahara wa kafara, domin wanda an ka saukar ma wannan darbar kuma ya gani gaba ne ga aya gagararra kuma ya kafirce, ina dan wa zulman, kangara na da zalunci. Wastahaqa al-azabul alim, da haka ya canci ai mai azaba mai radadi wa iqabu shadid, da uquba mai tsanani. Wa alam, ka sani anna Allah ta'ala wa'ada annahu sayanziluha, ku sani Allah wa Isa alƙawalin zai saukar da wannan ayar. Wa tawa'adahum in kafaru, kuma ya musu kace in zan kafirce ma wannan abin da Allah saukar bi hadha alwa'id, da wannan kace. Wala yadhkuru annahu anzalaha, sai dai ayar bata gaya mana ga da aka saukar da ita ba. Wa ya hamitu ta hatamilu, tana ɗauka annahu lam yunziluha, shina ɗauka da ba a saukar da ita ba, bi sababin dalilin annahum, cewa su lam yaqtaru zalika, wa zaɓi saukar ba. Da suka ji abin da zai biyo bayan saukar, sun san Bani Isra'ila kangararrun ɗiya ne tun na jiya balle na yau, ɗiyan banza. Ba wanda aka yi gardama da Allah da annabawan Allah kamar Yahudawa. To Allah sun san kansu, don haka suka kauce masa. Wa yadullu zalika, abin da kai ne wannan, annahu lam yudhakkir fil injila alladhi yabi aidil nasara, ba ambata a cikin injila ba wadda ke hannun Bani Isra'ila nasara cewa an saukar da ita. Wala lahu wujudun, ba samuwar da ita. Wa ya tamidu, kuma yana yiwa annaha nazala, ta sauka, kama wa'ada Allah, kamar da Allah masa alƙawali. Wa annahu la yakhlafu al-mi'ad, dan Allah bai saba alƙawali ne. Wa yakunu adamu dhikraha, sai ya zama dalilin da ba ambace ta ba fil anajil, a cikin injila, allati bi aidihim, da hannunsu. Wa min hadha alladhi zakaru bihi wa nasuhu, shina daga cikin rabon da aka ambatar musu, an kai musu gargaɗi, suka manta da shiya, suka ki sanya shi cikin wannan abin. Aw annahu lam yudhkar fil injili aslan, ko gaba ɗai ba ɓoye tana son kai ba a injila dai, ba ita ba gaba ɗai. Wa inna ma zalika kana mutawarisan bainahum, an gane da dai wannan abin na gaban su jiya. Yanquluhu al-khalf an salaf, na baya su karɓo su ji labarin abin da ya faru ga na gaban su. Wa katafa Allahu bi hadha an dhikrihi fil injil, da haka Allah ya wadatu bai ambace ta injila ba. Wa yadullu ala hadha al ma'ana, don yana gwada mana ga wannan ma'ana inda Allah ya ce wa yakunu laha alaiha min shahidan, su zama shaida akanta. Wallahu a'lam bi haqiqatil hal, yadda al'amari yake dai haƙiƙanin magana sani na ga Allah. Amma dai a nan Allah ya gwada mana Bani Isra'ila, Allah ya musu ni'ima ta hanyar wannan Annabi Isa alaihi salam. Shine Allah yake kargawa, amma ƙarshen al'amari mi suka wa Annabi Isa? Suka mai da Isa Allah da uwa tai. To Allah ya kai mu yanzu ga wannan darasi, za mu koma kiyama. Allah ya ce a ranar kiyama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙirga ma'ana abin da yawa Annabi Isa na baiwa daban-daban a cikin wannan gajeruwar kissa da muka fara a shekaran jiya, da kuma yadda 'yan al'umma da suka nemi ban ni'ima daga Allah, kuma Allah ya cika musu wannan. Amma mutane suka ƙi Isa abin bauta da uwa ta ran kiyama Allah zai ta da Isa gaban al'umma don ya barantar da kai ne. Magana Isa ɗan Allah ne ko Allah ne, a ina ne bani Isra'ila suka samu? Isa faɗa ma Allah gaban Allah gaban al'umma, ga Allah ga bayan Allah ga bani Isra'ila masu riƙon Isa Allah ko ɗan Allah. Wannan dan ya zan ishara Annabi Isa annabin Allah ne ko cikin annabawa ulul azmi minar rusuli, amma ba zai barranta gaban Allah ba sai Allah ya tsare shi tare da Allah ya san Isa ba ya da hannu ga ce mai Allah ko ɗan Allah. Amma don ya barranta gaban al'umma ba zalunci, Allah ne gwani mahalicin kowa, zai tsaye da Isa ya barranta da kai ne. Da Isa da duk wani manzo da mala'ika da mutane da itace da kowa, sai Allah ya mai wannan hisabi gaban ƙiyamar Allah. In ba in ƙarya aka yi ma wannan ka shaida gaban ka wuce. In ko kai kace ta lalle muna da alihayye ko kuma muna manyan kwabbi mai aljanna yayi, kana rabon aljanna yadda ba a rabon biskit, to yanzu ga ka ga Allah, inda Allah ya ce ka ce haka nan. In Allah na tsara Isa, kai ka san babu mallamin duniya yau wanda ya kai Isa, ko akwai shi? Ka tuna halittar Allah gaba ɗaya, annabawan Allah su ne ɗabaƙatul uliya. Dukkan halittun Allah, mutane da mala'iku, balle aljannu, cikin halittun Allah ɗabaƙa ta ƙarshe annabawan Allah su suka fi kowa daraja, har mala'iku na bayansu. To kuma cikin annabawan Allah annabi manzo ya fi kowa daraja. Cikin manzannin Allah akwai mutum biyar da su ne ulul azam, su ne suka fi kowa girma. Isa na cikinsu. Muhawara Isa na biyu na ko na uku, shi na ɗaya ba a magana, an san kowa ne ne mai gidanmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhawara nan take, kai muƙaddari Isa na biyar ne, muƙaddara a ce shi an na biyar. Kai ka san a halittar Allah a ce ka zan na biyar ga daraja, a ƙarami kake? To amma shi na Allah zai wa wannan tirkewa gaban al'umma. Yaya kake zato ga wani malami da ko na miliyan 300 bai kai ba, ko da na Allah ne? Wallahi ma wani kahari na shi kai ne. To kahari na cikin wani? Allah ka shirya da muwa. Allah ta'ala yake ce mana wa iz qala Allah, ka tuna sanda Allah zai cewa ya Isa ibn Maryama, ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, kai ne ka gaya wa mutanenka ittakhazuni wa ummi ilahaini, ku riƙe ni da ni da uwata abin bauta min dunillahi, aka bar bauta Allah. Isa kai wani karan aiki, kai ne ka sa su bauta maka da uwarka aka bar bauta Allah. Qala Isa zai ba da ansa, ga mutane ga Allah ga Isa. Sai ji subhanaka, farko dai Allah zarki ya tabbata gare ka, kai ya za a haɗa ka da wani? Tsarki ya tabbata gare ka Allah da a haɗa ka da wani.
Ko a riƙi bautar wani a barka, ka ƙarhin nan kai. Ma yakunu li, bai ma yiwuwa gare ni, an aqula ma laysa li bi haqqin, in faɗi abin da ba haƙƙina ba. Faɗin wannan magana in ce a bauta min, haba, ni adda haƙƙin a bauta? Ban cancanci bauta ba balle uwata. Wa adda haƙƙin bauta? Allah. Amma dai maƙuran magana Allah, waɗannan mutane barrantar da ni gaban da suwa sai kai. Don ko in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Magana ga in na yi ta Allah, kai ka san na yi. Ka san na yi don ba abin da ɓoye gare ka. A tsaya su kawo hujja duk bata kare ba, kai masanin gaibi kake Allah, duk abin da na ambata aiki na da kai ka san abin da na faɗi. Don mi? Ta'lamu ma fi nafsi. Duk abin da ma cikin raina na ƙudurta na alkhairi ko shari, Allah ka san shi. Amma wala a'lamu ma fi nafsika, ni ban san abin da cikin ranka ba. Ba shi kaɗai ba, innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin gaibi, balle da abin da a bayyane. Shi magana in ce a bauta min bayyane yake in na yi, to ka san ma abin da a ɓoye balle na ɓoye, balle na bayyane. Allah ta'ala ka samu gane. Wannan Isa yana faɗin magana, idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka gaya mutanenka su riƙe ka da kai da uwarka abin bauta ku bar Allah? Wa hadha tawbihin nasara, wannan kace na da kacewa gaban daga nasara, allazina qalu, masu cewa inna Allaha salisu salasa, Allah uku uku ne, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. Fa yaqulu hadha, fa yaqulu Allah hadha al-kalam. Allah yana wannan magana ne gaban al'umma ga Isa. Fa yatabarra'a minhu Isa, yanzu Isa ya barantar da kai ne gaban al'umma. Fa yaqulu, sai Isa ce, subhanaka, tsalki ya tabbata gare ka Allah, haza kalamul qabihi, wannan magana munanna Allah ta tsarkaka gare ka. Wa amma la yaliqu bika, abin da ma bai dace a aza maka ba, a ce kai kana da wani abin da aka ruko ba kai ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin, bai ma yiwa garan an faɗi abin da ba haƙƙina ba. Ai ma yan bagili ba haƙƙi bai kamata garan ba. Wala yaliqu, bai dace ba, an aqula shay'an, an faɗi wani abu, laysa min awsafi, wanda ba siffa ta ba, siffar ba ila ba ta ba, wala bi huquqi, ba haƙƙina na ba. Wa innahu laysa ahadun min al makhluqina, dan babu mai wani haƙƙi cikin halittu, la mala'ikatin, ba mala'ika ba, muqarrabun, makusanta, wala anbiya al mursalun, babu wani annabi manzo da adda haƙƙin bauta, wala gairahum, da balle wani su. Lahul haqqun, wanda adda wani haƙƙi, wala istihqaqin, ko cancanta, li maqamil ilahiyya, na cancanta bauta, babu shi. Sama da ƙasa, mutum da aljanni, mala'iku da wa, babu mai haƙƙin bauta in ba kai na ba. Wa inna ma jami'ul ibad, dukkan kowa bawa ne, mudabbiruna, abin juyawa ne ga dujawarka. Wal khalqul musakharuna, halitta na wadda Allah ya hore da kai ne. Wal fuqara al ajizuna, mabukata na kasassu da sai sun buƙata gare ka. Amma in kuntu qultuhu, magana ga in na yi ta, faqad alimtahu, Allah ka san na yi. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, ka san abin da ke cikin raina ba san ranka ba. Anta a'lamu bima sadara minni, Allah duk abin da ya gudana gare ni ba abin da ɓoye gare ka. Innaka antal allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibi. Wa hadha min kamalil adabil masih ibn Maryam, wannan yana gwada mana kammalar ladabi na Isa dan Maryam fi khitabihi li rabbih, da yana magana da Ubangiji ne da ibada, barrantar da kai ne ga abin da suka dora mai na haƙƙin bauta. Walam yaqul, bai ce ba, lam aqul shay'an min zalika, a ni ba haka nace ba Allah, ban taɓa haka ba. Wa inna ma akhbara bi kalamin yanfi an nafsihi, ya ba da magana wadda ka kore shubha ga kai ne, an ya kuda kullun maƙalatan, na faɗin duk wata mazance, tunafi mansabahu sharif, wadda ka kore matsayi ne mai daraja, shi matsayin da ka baye na annabta yana nan akai ne. Wa anna hadha min umuril muhalin, wannan al'amari na korarre na cewa a riƙe ni ni da uwata. Wannan zaha rabbuhu an tilkal Allah ya tsalhaka daga wannan abin atamma tanzih, mafi cika tsalhaka. Wa raddal ilmu, ya mai da sani ila alimul gaibi, ga masanin gaibi, wa shahada, da kuma abin da a ɓoye da bayyane. Sun masarraha bi zikri ma amara bihi banu Isra'il, sannan yake bayyana bayyane da ambata mana menene ya faɗa wa bani Isra'ila. Faƙala, Allah ya ce:
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Isa ɗan Maryam yake barantar da kai ne har yau gaban Allah, don kuma ƙara gane cewa Isa yadda yake barantar da kai ne gaban Allah tare da kiran ƙarya na an kai mai. Kai da kawa Allah ƙarya kace a riƙe ka, akwai aiki gaban ka wallahi. Mai gaskiyar na fa aka tsare haka, kuma annabin Allah, kai ba wanda ya ka sai shaidan kawai shine kawai aiki. Kuma kalla yadda Isa yake barantar da kai ne da kalmomin da ya kamata ka yi tunane. Ya ce ma qultu lahum, ban an gaya musu komai ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka umurtan da shi, saƙon da ka bani na in kire su zuwa ga bautar Allah, shi na faɗa musu, shi zuci mi aka aiko da shi, ani ibudullaha, ku bautata ma Allah shi kadai, kuma Allah da na ce ku bauta ma rabbi wa rabbakum, ubangiji na ne shi samar da ni daga babu, kuma shine ubangijin ku ne wanda ya samar da ku daga babu. Ban ce musu ni ina da wani haƙƙin na halatta ba, amma wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihi, sanda ina tare da su na zan shaida, na san masu imani, na san masu imani ba. Falan ma faita ni, da ka ɗoke ni, kunta anta raqiban alaihim, Allah sani yanzu na gare ka, bayana abin da ya faru ban san shi ba, amma da ina nan na san sun imani su sun kafirce, amma bayan ba ni nan ni ya faru to ba sani ba. Yanzu Isa ba mutuwa ya ba, ɗauke shi an kai, amma Allah yana gaya masa, zai faɗa masa Allah cewa ga abin da zai faru kiyama, abin da ya faru ba ne bai sani ba. Wai yanzu wani huce ba annabin Allah ba, waliyin shaidan, wai sai ka ji ana cewa wai shehu ya san hina kabari shekara 37 da bakwai ya suke ido kamar dan mujiya, wai amma yana cewa wai hina nan, wai duk abin da kuka sani ya kai Isa daraja. Amma Isa ya ce bayan bai nan bai san me faru ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, Allah kai ne mai shaida akan komi. Isa ce ma qultu lahum, ban gaya musu komi ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka da shi ya ana abdun muttabi'un li amrika, ni bawa nake mai bi umurninka, la mutajarri'un ala azmataka, ba mai ganganci nake girman ka ba, in yi yaji in faɗi abin da ya ba saba ma abin da kace. Abin da na gaya musu an ibudullah rabbi wa rabbakum, ku bautata ma Allah ubangiji na ubangijinku, ma amartahum illa bi ibadatillahi ta'ala wahada, ba umarce su da komai ba sai da bautar Allah shi kadai. Wa ikhlasu dini lahu, aka addini ga Allah, mutadamminun lin nahyi an ittikhadhil ummi wa ilahaini min dunillah. A kumshe na ce Allah gudana ubangiji na ubangijinku, a dunkule ya kore ai a riƙiye ne ko uwata abin bauta wanda ba Allah ba. Allah ɗaya ne ce da ni ce Allah ban toge kowa ba, kowa ya shiga ciki da ni da uwar. Wa bayanu anni abdun marbubin, kuma ina bayyana musu ni bawa nake wanda an kare na an ka samar. Fa kama annahu rabbakum wa huwa rabbi, kamar yadda yake ubangiji na ubangijin ku ne. Hukumtu alaihim shahida, da ina nan ina shaida akan su, ma dumtu fihim, lokacin da cikin su, ashhadu ala ma qama bi hadha al-amr, Na shaidi wanda ya tsaye ga abin da an ka sanya shi ga al'amari, wa man lam yaqum bihi, da wanda bai imani ba, na san wannan. Walamma tawaffaitani, amma ran da ka daga doke ni, kunta anta raqiban alaihim, Allah tsaro na gare ka kasan ne, muttali'un ala asrarihim, kana mai leƙon asirin su, wa admarihim, anta ala kulli shay'in shahid. Ba wanga ɗaya ba, ga komi Allah kana nan aka yi ne, ilman wa sam'an wa basaran, ba abin da aka sai da saninka da ganinka da jinka. Fa ilmuka qad ahada bil ma'lumat, iliminka ya kulle dukkan abin da na ilimi, komi yana ƙarƙashin ilimin Allah. Wa sam'uka, jinka ya game masamu'ata, duk abin da aka ji. Wa basaruka, ganinka ya game basarata, duk abin da aka gani. Wa anta allazi tajazil ibadaka, Allah kai ne zaka biyan bayonka bima fa'alahu fihi min khairin wa sharrin, da abin da bayanka sun ka aikata alkhairi ko sharri. Allah ka sama cikin masu aikin alheri. Allah ya ce:
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabawan Allah tausayi, ji yadda waɗannan bayan Allah suka ja mu Isa tsaro cikin annabawan Allah a can tsantsame shi daban, a gihe shi sai ya ba da shaida. Amma duk da wannan ba cewa Allah ka gama da su ba, tunda su yi min ƙarya, sai mai da kaya ga Allah. Ya ce to yanzu waɗanga Allah kayanka ne, ban da wani abin da Allah wani komi kaso da kasowa ba mai hani ka aiki na wajenka. Isa ya ce in tu'azibuhum, Allah in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, sun cancanci azaba, bayan ka ne. Yanzu ko kai kayo kankara guda biyu ka ce a ɗar madarni da wannan wanga a sa cikin wuta, akwai mai tambaya? Shi kankaran da kasa wuta lahi yayi ma? Shi wannan nan da kace a sa darni a kare gida da shi, wani ƙwazo ne da makka ta tasa haka nan. Wanda an ka faɗo shi kaɗa cikin wuta, haka aka ƙaddaro da ƙaza shi faɗa ya kare ga wuta. Wanda aka karo shi kare ga gida fa, haka aka ƙaddaro shi. Allah ya ƙaddaro mu aljanna. Don haka maganar wani ni ban da wani aiki na, amma dai aikin da kasa na Allah shi ne, amma game da hukuncin su Allah ya gare ka. Wa anta arhamu bihim, yi musu tausayi Allah mai sauƙi na ga ka tausa musu, min anfusu kawunan su, wa alam bi hawalihim, kuma Allah ka san halayensu. Walaula annahum ibadun mutabarriduna, ba dan bayuna ba waɗanda suka yi kangara ga Allah, mutamarriduna suka tsaurin kai ga Allah, lam yu'adhibuhum, Allah da wa kai musu azaba. Wa in taghfir lahum, in yau kace Allah ka yahi duk abin da sun kai ma, to kuma waƙa jayayya ka hai ƙarin hakan ga, wa innaka antal azizul hakim, ka gagari haka Allah ko mai hikima yake, akwai dalilin sa ka gawata musu. Fa magfiratuka sadiratun, gafararka mai faruwa ce, an tamamil izzati wal qudra, don kammala izzaka da ikonka.
Na'am.
Kaman ya gafiru wa ya afu an ajazin, ba irin wanda ka gafartawa ko yahewa na ba don kasawa.
Na'am.
Ka san da wata cin amana yan kai ma sai ka ce ka bari ga Allah, dan ka san ba shi da sauƙi gare ka. Eh, kwambo ɗin gwamna ya biyo ya ije ka da ɗan mashi ɗinka kun ka faɗa, kana ma jaye da shi za kana ai ma faci, kuɗin facin ma bashi za ka ciwo. Sai suka haɗa ka cikin gota, suka ce ka ɓaɓɓare, suka ja ma ka kwakkoje nan mashi ɗin ka ƙara samun matsala. Kai da ka baɗa faci ma ka gyara, ga wani aiki ya same ka sabo, me ga rage gare ka? Sai dai Allah ya isa. Wace kotu za ka nan ka ko gane su, wa za ka kai wasan macin, wani alƙali ne a san wannan maganar ma? Ƙaryarsu ma su ce saman hanya haka kai cikin gwamnati sun ka kare sun ka aka ije ka. To a gaskiya ai wata zalunci sai ka bar mu Allah shi ɗaya sauƙi. To don hakan ga ita wannan afuwa da gafarar da ka yi don ka gami Abinda baka iyawa na, amma Allah kowa yawa afuwa ba dan ya gagare bane, ba dan ya buwaye bane. An ce wallahi sai da mun ka buga daga abin nan bai zo na bar mu ba Allah bane. Allah ya sa mu gane. Wa adamu qudra da rashin iko, hakimun kuma Allah kai mai hikima kai haisu kana muqtadal hikima ta yadda hikimarka tana hukumtawa an ta gafara liman atabi asbabul maghfira, kana gafara na ga wanda ya zo da lallan da ka sa ya samu gafara. In ka gabawan Allah cikin gafara Allah, shi yawa Allah dalilan da yasa Allah ya yi mai gafara. In ka gabawa cikin azaba, ganganci yawa Allah ya jiya ya bi hanyar da ba a ce ba, shi ko Allah ya gama haida abin da ya dace da shi ya. Allah ka samu da rahamarka. Allah yana gafarta ma bayansa don imaninsu. Allah ka ba mu imani ka gafarta mana. Waɗanda Allah ka wa azaba don ayyukan suna mummuna wa rashin imaninsu, Allah ka nisanta maka rashin imani kada kai mana azaba ya rabba. Allah ya ce
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Annabi Isa ya yi magana a cikin ta kamar akwai fadanci na baɗan ma waɗanga mugan bayi na suka kirkwa shi Allah, in akwai hali ana yahe musu in tana yiwuwa, amma Allah adili na, kamin a zo duniya ya gaya ma kowa ita gafara Allah tana samuwa ne da biyar Allah da da'a ga manzannin Allah. To wanda ya bauta ma wani Allah bai wa Allah da'a ba kuma bai bi hanyar manzannin Allah ba, don haka bai da gafara, ya saba wa mi sharaɗi. Don haka ko idan abu da sharaɗi baka cika sharaɗi ba, kamar babu shi gare ka. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka Allah ya ce qala Allahu, Allah ya ce haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, yau gaskiya ka amfani, ita ce ranar da gaskiya ka amfani masu gaskiya, ba ruha ruha ba wallahi ko ruha ma asiri duniya sai ya tuna ma asiri kiyama, sai ai buɗa buɗa maraga nama na nan duniya na lahira sai kun ce ba nama na ba wallahi uwa da uba ma sai an tona ma juna asiri. Ka tona ma ubanka asiri, ya tona maka asiri, ka tona ma uwa asiri, ta tona maka asiri, balle da mata da abokai, balle duk wani wanda zai biyo baya. Don haka ita kiyama ta tana gaskiya gaskiya, ba haushe da hikima yace kowa ha gani lahira da kankara ne yazo, kowa ka gani da kaya niki niki, Allah ya san shi ɗauko abu ne da tun duniya, ba wanda kayan wani za su dama, kayan ka ne kawai za ka ɗauka. Da haka an ka gama tana sabon Allah kana mai zace mu wala ba mai hana mu shakata, ƙyale shi zai shakata. Na rantse da Allah sai ya kuka kukan da babu jini, ko akwai jinin zai ƙare. Shi kuka bai san inda zai hana ba, ga kaya ɗigi gare shi. Yinin kiyama yini na da gaskiya ka amfanin mai gaskiya. Allah ka sa amfane mu, kuma Allah ka ba mu ikon yin ta. Lahum jannatun, masu gaskiyar imani, masu gaskiya mabiyan annabawan Allah da gaske, Allah ya ce su an yi musu alƙawali suna da wata irin aljanna tajri min tahtiha al-anharu, cikin ta ƙoramun ni'ima suna gudana a ciki, da na ruwa da na zuma da na maɗi da na kaza, ba wani maɗin da kalar abin sha da babu aljanna. Komi ga ƙasa ana sha na jin daɗi duniya akwai aljanna. Kaya kuma sai kaya sai aljanna. Allah ya san duk wani da ka sha ke da butsata, duk da zuman duniya tukata tutun ƙwaro na haka sha kana za zuba ga kyauta ta lahira ake kyawa. Wai su su son mota ko na duk tukata ruwa na aljanna. An ga bugun ƙato da injimi da ya tarkace ya hisuwa ma sai da sun ka biyo cikin dotti da gota da komi, an ka samu su chemical da waye da waye, an ka tace, sannan an ka ce wai san mota.
Ruwan aljanna, kohin aljanna, kai ɗaya ka taɓa riƙa shi, kuma ba bugun ƙato na ba, ruwan ba su ga iska ba, cikin gwangwanin Allah yi su, balle ɗaya ka sha, kuma da ka ƙare kuma akwai wani gwangwani zai biyo baya, balle na maɗi, balle na zuma, komi ga can. Allah ka ba mu aljanna ga. Allah ya ce suna da aljanna ƙoruwa guda a cikin ta, kuma inda daɗin Allah ce khalidina fiha abadan, za su dawoma ciki har abada. Suka ce al'abadul lazi la yanqadu, dindindin da ba ta da ƙarshe. Dan ga san kuna da famunan me yake man ba kai duk famunan gidan wa kai wata uku an ce an canza famunan na aljanna, canza a shiga duniyar ma famunan ta tambar ta ko duniyar ma gaba ɗai. Allah ka ba mu aljanna. Me yasa Allah ya ba su aljanna? Allah ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda su, sun yi imani da Allah, sun bi manzannin Allah, sun aikata aiki dan Allah, sun tsara abin da Allah ka so, sun bar abin da Allah baya so. Waradu anhu, su ma sun yarda da sakamakon da Allah ya musu. Ko shiga aljanna sai ya ga an yi mai komi na arziki, ya san ba wani arzikin zai ba da, ba arziki gaba da aljanna babu shi. Mallan an ce talakan aljanna yana da duniya sau 10, kuma shi a ƙarshe ga fitowa wuta, ɗan wuta ne fa, sai da ya shekaru a wuta, shi a ƙarshe ga shi fitowa wuta, ya zo aljanna kacar wacar. Amma duk da wannan yake cewa Allah ya ce na baka aljanna so duniya da yawan ta goma. Wannan ƙarshen level a aljanna. Allah ka samu su ne kwatas da ta ba ta kokalwa kenan, ba magana duniya so 10 na ba, duniya so miliyan na. Ko gidan kaɗai sai yawon shakata ya kace da kai ba ka iya wuce shi ma balle kai ka yawon gidan wasu. Daɗi na aljanna. Zalika fawzul azim, wannan shine rabo mai girma a gama rayuwar duniya a tai lahira a shiga aljanna, ka ji rabo babba. Duk wanda ba shi ba wallahi ta yawon abin da barkata nan. Allah ka ba mu aljanna ga. Qala Allah ta'ala mubayyinan, Allah yana cewa yana bayyana hali ibadihi yawmal qiyama, ga halin bayan sa na kiyama, min alfa'idina min masu babban rabo, wa min halikin wa man ashqa, da wanda ya halaka da tababbe, wa man sa'id wa min sa'idin da dan aljanna. Qala ce hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidiquhum, yau ranar da gaskiya ka amfanin masu gaskiya na, as-sadiquna alladhina istiqamat a'maluhum, masu gaskiya waɗanda ayyukan suka daidaitu wa aqwalun zurtun kasu wani yatim da niyoyinsu suka tsaya ala siratal mustaqim ga hanyar Allah madaidaiciya, wa hudal qawim da shari'a Allah miƙaƙƙiya. Fa yawmal qiyama, ita ranar qiyama, yajiduna samarata zalikal sadiqi, za su ci amfanin wannan gaskiya. Allah ka sa mu cikin masu gaskiya imani. Idza ahallahum Allah fi maq'ad as-sidiqi, sanda Allah zai saukar da su mazauni na gaskiya, Allah ka sa muna ciki, inda malikil muqtadir, a wajen mamallaki mai ƙarfin iko. Wali hadha qala, don haka Allah ya ce masu lahum jannatun, suna da wani irin gida na aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu ni'ima na gudana cikin su, khalidina fiha abadan, za su dawo har abada a ciki. Radiyallahu anhum, Allah ya rasu waradu anhum, sun yi sakamakon Allah. Zalikal hawzul azim, wannan shiga aljanna shi an rabo mai girma. Wal kadhibuna, maƙaryatan manzannin Allah, maƙaryata ga imanin su, didduhum suna da kishi haka. Sanda an ka ba su aljanna su ta an ka ba su, sannan suna cikin jin daɗi da yalwa da kayan daɗi, su suna cikin kayan kunci da musiba. Sai duna dararan kazbuhum, za su samu cutarwar ƙaryarsu, waftirayen da kiran ƙarya, wa samarta amalihim fasida, da amfanin mummunan aikinsu. Sai Allah ya ce
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙare mana wannan kissa ta Isa ɗan Maryam da kuma ƙara wannan sura ga baki ɗaya da bayyana mana wane ne Allah, wanda suka riƙa Isa ko wani Isa ko wane ne, duk yaya yana kana aikin ribishin da ba amfani.
Allah ka tsare mu ga aikin banza. Wane ne macancancin bauta? Allah ce lillahi mulku samawati wa Allah mamallakin samai da ƙasai. Ba wanda ya taɓa waga da'awa ba Allah ba, ya ce ni adadin duniya sama da ƙasa. Kai in kana kurin kana gwamna ka ce ni mai mulkin Sokoto ko jiha kaza ko ina ko Najeriya ko ina, shi Allah shi adda mallaka, ba mulki ɗaya ba, mallaka su shi kaɗai. Wa ma fihinna, da abin da ke cikin su, li'annahu khaliqun lahum wa mudabbirun lidhalika. Allah shine mahalicin su kuma shike juyar da suwa bi hikimatil qadir, da hikimar Allah ƙarfa mai iko, wa hukumuhu shar'i, da hukumcin Allah na shari'a, wa hukumuhu jaza'i, da hukumcin Allah na sakayya. Wa lihadha qala, don haka Allah ce huwa ala kulli shay'in qadir. Ba halitta sama da ƙasa ba, da abin da ke cikinsu komi Allah yana da iko hi. La yajizuhu shay'un, ba abin da gagari Allah. Bal jami'ul ashiya'in munqadun, dukkan al'amura suna miƙa wuya na lima shi'atihi, ga yadda Allah ya so. In ka ƙi bautar Allah ta gaskiya, ka yi bautar Allah ta dole, ka ƙi sallah, ka ƙi azumi, sai Allah ya sa ka durƙusa ka yi tutu. Ko ba haka ba? In ya ga dama ya gama ka da ciwon ciki, ka ɗora bulbulniya, ka yi wata guda ko abinci hana ma ci. In ya ga dama ya sa ka cikin daji, ya ɓadda kai, sa ka cin ɗemuwa, kai sati guda ba gane hanya ba, duk da ruwan sha sai an taimaka ma. Ko da haka da haka labai ta ba kai azumi don Allah ba, kai na dole. Don haka komi na miƙa wuya ga Allah, wa musakharan bi amrihi, kuma komi na miƙa abin nan jayuwa ga umarnin Allah. Allah ta'ala ka samu dace. Wannan ita ce ƙarshen wannan sura, kuma ƙarshen karatunmu na wannan lokaci, sai bayan sallah da izinin Allah, sai sa abin nan in mun dawo bayan sallah sai mu tashi sabon sura. A kamin mu ƙare, akwai abin da muka sanarwa ɗazu na abin nan rijista, abin nan risit da aka basuwa na yan sadaka fi sabilillahi game da hidimar da ƙungiyar Izala ka yi ta ƙasa, ta Munara TV da sauran ayyuka, da kuma abin university da ake ginawa. Akwai wanda za a fara buɗe ba da daɗewa ba, ta abin nan ta Jigawa. Kusan an ci ƙarfin ayyukanta da yawa. Idan ka ga gine-ginen da a cikinta, kai ka san ba kuɗinku na fata ba ne, domin ana magana biliyan, ba ko guda ba, biliyoyi aka magana ga gina faculty faculty ɗinta. Amma duka abin da aka samu ga abin ka bari, duka kuɗin da kaka jin an samu ba raba ko samu biliyan guda ba. Amma dai alhamdulillahi ana hina taimakawa da ita, kuma ga ɗaukar nauyin wannan ita Munara TV da ake ɗauka duk shekara, da kuma Suna TV da kuma abin nan rediyo da sauran ayyukan ƙungiya da ake yi. Don haka duk shekara ana neman wannan risid mutum ya sai shi saboda Allah ya sa shi waɗannan abin nan jari, ayyukan da aka yi na alkhairi ya zama kana da hannu ciki, ko kana duniya ko kana lahira. Don haka don Allah a taimaka, don Allah akwai wannan risid da aka kawo nan ga ana neman Allah ya sa a saye su ko kuma a canye su a ƙaro su. Sannan kuma ana baran fata, ita wannan fata da ita duk aka taimaka ga wannan aikin. Kuma kamar da na ambata, shekaru da yawa mun kai muna cin fata, muna fata a banza, sai ka kai mai sai suwa ko ka ba kawonka, ran nan ya kashe kuɗin. Amma yanzu wannan tsarin da an ka ɗauko ana amfani da wannan fata ta taimaka ga wasu ayyuka da yawa da ake yi na addinin Allah. Kuma ayyukan da waɗannan fatar da su aka yi a bayyane suke, ba sai an yi muka dilla-dilla ba. Akwai dai kamar da ambata wannan Suna TV da Manara da kuma hannaye da ƙawahu da aka yi da sauran ayyuka na alkhairi da wannan jami'ar. Akwai wata kowa bayan wannan jami'a akwai ta Bafarawa, ita ma harkar insecurity ɗin da abubuwa suka sa abubuwa suka ɗan tsaya nata, da tuni an ta yi akila a buɗa su kusa da kusa. Amma dai yanzu wacce ta Jigawa ta yi nisa ƙwarar gaske, ayi ayyuka da yawa da labirare da komi kusan an ƙare. Har suka ce akwai abubuwan da aka yi Da ya a samu wata jami'a ko ta gwamnati wadda adda waɗannan, musamman block admin da wasu abubuwan su da kayayyakin da aka saka cikinta. Da haka ya kamata da Allah kowa ya ƙoƙari ya sa hannunsa. Na farko muna da matan cikin gida da na da maza, kowa ya taimaka. Ana sai da wannan receipt ₦100 fi sabilillahi. Dama receipt kamar da ambata, ka ba da shaidar na dai ka ansa don record ga waɗanda ka basuwa, in ma ba kaso wanda ya ansa ya yage hesuwa. Allah ya saka da alkhairi. Don haka da mata cikin gida da mu maza, kowa wanda Allah hure ma shi ƙoƙari ya saye. Kuma in Allah ya kai mu layya, duk wanda ka jin sauti, muna neman sadaka wannan fatan layya fi sabilillahi kamar da an ka saba. Alhamdulillah, duk shekara mutane na ƙoƙarin su suna kawo, wasu ba sai ka bar na bar gida da suke cewa wani ya kawo, wani ya kawo, wani ba ko san wane ne kawo, amma shi dai Allah ya sani. Allah ya biya kowa da alkhairi, ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda adda abin laya shi ba da fata kuma shi sai wannan receipt. Wanda bai da abin laya shi sa hannunsa kowannan receipt ya sayi. Allah ya ba mu kowane gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.